Ya Sheikh, game da wata matsala da take ta yawo a cikin 'yan kwanakin nan a kafafen sada zumunta. Inda aka ji wani malami ya fito ya ce a da yana daga cikin waɗanda suke ganin cewa jan carbi bid'a ne ko kuma amfani da shi bid'a ne ma addini, amma daga baya ya fahimci cewa carbi ba bid'a ba ne saboda wasu hujjoji da ya dogara da su a addinance. Malam, menene asalin carbi ma a musulunci kafin a kai ga cewa shi carbin bid'a ne ma ko ba bid'a ba ne? Za mu so ka faɗa wa masu saurare domin su amfana.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Dan uwa Malam Abu Nusaiba da Gasa.
Ya Sheikh.
Wannan tambaya da kai kan abin da ya shafi carbi da kuma cewa ka ji wani malami da ya fito yake cewa da yana daga cikin masu zafi akan carbi, yana kiransa bidi'a, amma yanzu ya gano ba bidi'a ba ne. To na kilif ɗin ne ma an turo min shi, na ji shi. Amma kuma na ji a ƙarshen tambayar kana tambaya ne mai asalin carbi.
Eh, ya kamata mu koma daga asali don mutane su fahimci yadda lamarin yake da kyau, su fahimci menene ma shi
carbi dai bai da, in dai a musulunci ne carbi bai da asali. Kaulan wahidan, magana ɗaya, carbi bai da asali. Sai ya sa ma gaba ɗaya bai da suna a musulunci. Duk karatun malam bai sai kawo maka sunan carbi ko a Qur'ani ko a hadisi ba, ko a maganganun ma magabata, bai da suna kwata-kwata. To kaga ba zai ba kuma a ce abin da yake da asali a ce bai da suna. Yau ko bature ne kirkiro wani abu na zamani, ko mota, ko wasu abubuwa na magunguna, ko ma me dai, farko abin da yakan sa masa suna don a san shi. To carbi bai da suna ma, haka carbi bai da asali. Yawwa, carbi abin da ake ce masa dakhil ne a musulunci, wato bakon abu wadda asalinsa daga addinin Buda ya koma addinin Hindu, koma wajen Yahudawa, daga nan ya koma wajen 'yan bid'a, su ne 'yan Shi'a da sufaye. Amma a musulunci ba san da carbi ba, kwata-kwata ba san da shi ba. Da haka bai da suna ma, sai dai kawai a kirkiro masa suna na ismu fa'il ko ismul maf'ul, a ce subha ko misbaha. Kamar 'yan bidi'a kamar suna nakin da suke saka masa kiransa hablul wusuli, wai igiyan da za ta kai ka sadu da Allah. Kai ka jirbi ne shine hablul wusuli, igiyan da ta kai ka sadu da Allah. To manzala bai kira carbi igiyan da ta kai ta sadar da kai da Allah ba. Wannan duk maganganu ne na 'yan bidi'a. Saboda haka nan wanda yake son ƙarin bayani, akwai wani littafi na Bukur Abu Zaid wanda yake ya sa suna Asubuha, wanda yake so ya je duba akwai asalin tarihin carbi inda ya samu asali. Shine na takaita kawai na ce maka daga addinin Buda ne zuwa addinin Hindu, zuwa wajen sufaye da 'yan Shi'a. Su suka, amma an dai a sunna ne babu shi, da haka bai da suna ma. Haka carbi bai da asali. Yanzu sai mu koma kan asalin abin da ya sa kai tambaya abin da yake yawa a kwanan nan. Alhamdulillah, a karatuttuka na baya can, yau ya kai kusan shekara 20 bayan dawa na daga Madina, na yi cikakken kaset na audio abin da ya shafi carbi, wanda ya so zai iya komawa. To ba don cewa akwai mutane da waɗanda ba san matsalar ba, kuma ko da yaushe ana samun mutane waɗanda su ba san matsala ba, wasu ma kila ba a haife su ba lokacin da aka yi wancan karatun, wasu kuma an haife su amma suna yara, ko kuma wasu lokacin addini ma bai dame su ba, ba su san asalin hukuncin carbi ɗin ba. To wannan shi ya buƙatu a sake bayani. Amma ba da haka ba da ba buƙatan a ce za a sake bayani. Amma shi kullum abu tunasarwa ne. Da farko tukunna, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Kafin in je kan magana ɗin kai tsaye, ya kamata na ɗan yi magana akan shi wannan wanda ya ce da yana cikin masu zafi akan abin da ya shafi carbi, har yana kiransa bid'a, amma yanzu ya dawo. Amma wajen maganarsa kuma sai ce wai bari ya wai fara tuƙa da warwara wa kansa.
Wai bari yayi tuƙa da warwara. To kaga da Allah ya kama shi, shi da kansa sai ya ce bari yayi tuƙa da warwara. Kuma wallahi in ka bi maganganunsa tuƙa ne da warwara. Me tuƙa da warwara? Kai ne kake cewa a yi da hannu ya fi, don shi ya fi lada. To tunda ka ce kuma shi ne ya fi lada, yanzu don me za ka yi kira ga wani abun da ba shi ya fi lada ba? Kuma na biyu, kai kace kai da hannu kake yi. Idan da hannu kake yi da yatsa, me yasa kuma kake nuni da wani abun da ba yatsan ba? Kuma shine doron maganan kama har kana ce ka dawo daga wancan maganan. Kuma da kace yanzu ba bid'a ba ne, baka kawo wani dalili ko ɗaya da ka kafa hujja da shi cewa yanzu ba bid'a ba ne, baka kawo ba. Kuma ka sake cewa kai kuna dagewa wajen yin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko ya ce ayi akan abin da shi lamarin addini. To idan kana dagewa da ƙoƙarin yin abin da manzon Allah ya ce ayi ko yayi, me yasa kuma abin da bai yi ba yanzu ka dawo ka ce ba bid'a ba ne? Abin da manzon Allah bai yi ba, bai ce ayi ba, me yasa? Kaga maganan da ya faɗa cewa bari ya tuƙa da warwara, kaga Allah ne ya kama shi yayi tuƙa ya warwara shi da kansa, shi da kansa. Allah ya sawwaka, Allah karɓa mu da son zuciya.
Amin, amin.
Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Akwai ka'idodi da ahlus sunna suke bi wajen in sun faɗi magana su dawo su batta. Akwai ka'idodi da suke bi, ba don son zuciya irin wannan ba. Bari ka ji ka'idodin. Na ɗaya, akwai al'usur ala aqwan nas. Wato idan mutum ya ba da fatawa a shekarun baya ko a lokacin da ya wuce, daga baya sai ya yi bincike, sai ya samo wani nassi mai ƙarfi wanda ya fi wancan da ya dogara a farko ya ba da fatawan, to sai ya dawo. Ya dawo ne ba bisa son zuciya ba, saboda ya samu nassi, ya samu dalili, ya samu hujja mai ƙarfi wadda tafi waccar da ya bayar ya yi waccar fatawan ta farko, to sai ya dawo. Ka'ida ta farko kenan. Na biyu shine an yatabayyana lil mufti da afal hadith aw mukhalafatuhu lil ijma. Na biyu shine mutum idan ya ba da fatawa a da, sai daga baya ya ba da fatawa akan wani hadisi ne, amma hadisin bai san mai rauni ba ne, bai san mai rauni ba, amma daga baya sai ya gano wannan hadisi mai rauni ne. To saboda rauni wannan hadisi sai ya dawo ya janye wannan fatawan, ya ce da na ba da fatawa akan hadisi mai rauni, to amma yanzu da bincike na ci gaba na gano cewa wancan hadisi mai rauni ne, don haka na janye daga wannan fatawa. Kaga wannan ma ya janye ne ba wai bisa son zuciya ko ra'ayi ko son a gamsar da wasu ba, a'a, da ya dogara kan hadisi mai rauni ne, kuma hadisi mai rauni ba aiki da shi. To yanzu ya dawo kan hadisi ingantacce. Ko kuma da ya ba da fatawan ne saboda ƙarancin bincikensa bai gano cewa ijma'i ya saba ma wancan fatawar da ya bayar ba, to yanzu tun da ya samu cewa ga ijma'i wanda ya saba ma fatawar da ya bayar, sai ya dawo kan ijma'i na malaman duniya, ya bar waccar fatawa tasa shi kaɗai da ya yi ta da ijtihadi. Na huɗu ko shine thubutun naski. Da ya ba da wata fatawa akan wata matsala, ya dogara da wata aya ko da wani hadisi, amma bai san a lokacin da ya ba da wannan fatawan wannan ayan wata aya ta shafe ta ba, ta soke ta ba. Ko kuma ya ba da fatawa da wani hadisi, bai san cewa wannan hadisin manzo Allah ya yi wani hadisi da ya shafe wancan ba, wato an samu al-mutaqaddim wal mutaakhir. Ya gano da ya ba da fatawa ne akan wani hadisi, to ashe manzo Allah ya yi wani hadisi kuma da ya shafe wancan. To shikenan sai ya dawo ya bar wancan fatawan da ya bayar akan wancan hadisi din da aka shafe, sai ya dawo kan hadisin da ya shafe wancan aiki da shi. To kaga in ka dubi waɗannan ƙa'idodi aƙalla guda hudun nan, shi wannan mutumi ba ɗaya da ya aiki da shi.
Ba ɗaya da ya tabbatar. Haka kawai son zuciya ne kawai don son mai gamsar da mutane. Sai sa duk maganarsa bai kawo wani nassi da ya nuna cewa yanzu riƙe carbi ba bid'a ba ne, ko ɗaya bai kawo ba. Kawai dabur dabur ya dinga yi. Daga cikin dabur dabur ɗinsa, wai da in ya je aikin haji, saboda zafinsa, in ya ga mutum da taba ma sai ya kama ya karya, ko in ya ga carbi sai ya ƙwace ko ya tsinka. Wannan yana cikin ƙarerayinsa. Wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Da ya haka da ya sha duka. Ƙarya yake, ƙarya yake. Kuma da yake cewa da yana cikin wai masu tsanani akan carbi, to bari maka rantsuwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni in ban da ban ce bai yi magana kan carbi, amma ni ban taɓa ji ba. Wallahi ban taɓa jin magana sama akan carbi ba, balle a cewa yayi tsanani a shekarun bayan ba, ban taɓa ji ba. Kuma a ce mun zauna gari ɗaya da shi a Bauchi, makwabci na ga gida ga gida, a ce kuma yayi tsanani akan carbi, duk ban taɓa jin fatawarsa ba. Malam, wannan ya saba mu hankali. Ni yanzu ko da bai Bauchi ko da bai Najeriya, ai ya san tsanani na akan abin da ya shafi irin su hoto din, irin su carbi din, da magana kan yan bidiya. Ko baka Bauchi ka sani, amma ka ce kana Bauchi wai kana cikin masu tsanani a kai, wallahi tallahi kayi na rantsuwa ban taɓa jin magana samani akan carbi ba, in ban da wannan karan da ya ban taɓa ji ba. To kaga matsalansa ƙarya, matsalansa ƙarya. Ban ce bai yi ba, amma ban taɓa ji ba. Abin da yasa kuma na ce ban taɓa na yi wannan magana shine inda ya taɓa yi yayi tsananin, ai da na ji, ai da na ji, tunda gari ɗaya muke. Amma duk har kai tsananin a lokacin duk ba mu ji ba. Malam, wato akwai mulahazat, akwai mulahazat, akwai mulahazat. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. To bari mu je gaba, malam. Ga wasu ka'idodi da ahli sunna suke bi. Na farko, hadisi na da manzo Allah ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin." Manzo Allah ce ku bi sunna na, ku bi sunnan sahabbaina. Abinda ka'idan ahli sunna suke tafiya, idan akwai gashi manzo Allah ce a bi sunnan sahabbai, to ba a bin sunnan sahabi in akwai ta manzon Allah. Tunda manzo Allah ta sai fara ambata ce: "Alaikum bi sunnati", ku bi sunnata, sai ce wa sunnatul kula, da sunnan sahabbaina. Kenan akwai sunnan manzon Allah, ba a bin sunnan wani sahabi. In akwai hukuncin manzon Allah, ba a bin hukuncin wani. To yanzu tunda akwai sunnan manzon Allah kan carbi da hannu yayi, don Allah mumini mai imani zai bar sunnan manzon Allah da kita sahabi, ba ma ta 'yan baya ba? Ga dai sunnan manzon Allah, kowa ya yarda, shi ma ya faɗa, manzon Allah da hannu yayi, shi ya karantar kuma shi filada. To ya kamata ka yi wata maganar da za ta sa mutane su bar sunnan manzon Allah su je su ɗauki na wani? Ya kamata? Ya kamata ka yi wannan maganar? Eh? Kuma ma idan ka bi, me manufan yin wannan magana a wannan lokacin? Me manufan yin ta a lokacin da carbi ya zama shi'ar na 'yan bidi'a, sufaye da 'yan shi'a, ya zama shine alaman addinin su carbi, kuma ka zo yanzu kana maganan da take ƙarfafa shi? Me kai wa musulunci? Me kai wa sunna? Kana gaba duk wani ɗan bidi'a sai ka same da carbi, ko malamin su ko jahilin su, har ta kai ma ala shi'ar nasu ne. Amma mai malamai magabata suka ce game da abin da ya zama shi'ar na yan bidi'a, irin Shekul Islam Ibn Taymiyya, suka ce duk abin da ya zama wani abu ne da yan bidi'a suka ɗauke shi da muhimmanci, ya zama shi'ar ɗinsu, ya zama alamar su, to ahli suna ya ƙaurace masa don kada ya kama da su, a samu tashabuhu tsakaninsa da yan bidi'a. To yanzu carbi, mu daga mun ga wanda ya riƙa carbi tuta tuta, wallahi mu mukan ɗauka ɗan bidi'a ne. To kaga idan wani ahli suna ya zo riƙe carbi, zai samu masa mummunan zato, mu ce shi ma ɗan bidi'a ne. Sai yasa magabata suke gargaɗi cewa kada wani abin da ya zama shi'ar na yan bidi'a ahli suna ya zo yana yin sa, dan kar ya gaure da su, dan yayi kar ya kama da su. To a wannan lokaci da carbi ya zama fitina, ya zama sharri tsakanin al'umma, kuma ka zo kai wannan magana, me amfanin yin ta a wannan lokacin? Shine a rikita mutane, a nemi yardan mutane. Ita ce kawai neman yardan mutane. Saboda yana da ambition na siyasa. Tunda yana da ambition na siyasa, bari yanzu ya gamsar da yan bid'a, Ya nuna su ma abin da suke yi ɗin nan fa daidai ne, ba abun a zarge su ba ne. Amma me abin Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa, wannan malami muhaddith, me ya faɗa akan carbi da ya zo yake magana? Ya ce kawai a ɗauka carbi ko ba ma bidi'a ba ne, ko ba ma bidi'a ba. Ya ce yadda ya zo ya kashe sunna ɗin, ya kashe sunna ɗin, ya kauda sunnan manzon Allah, ya zama shine abin da mutane suke amfani da shi, aka bar sunnan manzon Allah. Ya ce wannan ya ishi malami mai tsoron Allah ya hana riko, kar ya goyi bayan ya yi amfani da carbi. Ya ce carbi ya zo ya mai sunnan manzon Allah, ita ce yi da hannu. Ya ce wannan matsala kawai ta isa in kai mumini ne, mai tsoron Allah ne, malamin sunna ne. Yadda yau carbi, yadda mutane suka ɗauke shi wata ibada ce, wasu ma suna ganin ma duk wani ibada an ba carbi ba za a yi ba. Ya zo ya mai sunnan manzon Allah, kuma yana cin alamun tashin kiyama bid'a ta zo ta mai sunnan manzon Allah, bid'a ta zama yar gari, sunna ta zama baƙuwa. To yanzu yi da hannu baƙo ne a cikin mutane, riƙe carbi shine ɗan gari. Wani malami mai hankali mai tsoron Allah zai zo ya goyi bayan carbi har ya ba da sassauci a cikinsa? Na biyu, Nasiruddin Albani ya ce kai, yadda carbi ya zama riya, ya zama riya, mutane suka nuna su masu addini ne, su rataya a mota, su rataya sa, wannan ya ce kawai ya isa mai hankali ya nisanci carbi. Na uku ya sake cewa ya zama alama ne na 'yan bidi'a, na 'yan sufaye, na a gano su. Ya ce wannan ma ya isa. Wannan fa ana maganan ma kawai ko da ma ba ce abin nan ba ne, bidi'a ba ne. Ya ce wannan kawai ya isa. Kuma wallahi in ka dubi magana Albani haka take. To balle a wannan lokaci ma da muke ciki, duk wani ɗan bidi'an ya shahara ya ka same da carbi. Ko ɗan bidi'an Shi'a ne, ɗan bidi'an Tijjaniya ne, ɗan bidi'an Kadiriya ne, duk wani ɗan bidi'a carbi ya zama alamarsa. To a matsayinka na yi da kai ahli suna, ka san manzo Allah bai amfani da carbi ba, bai kuma ce a yi ba da bakinsa. To ya kamata yanzu kai magana da ka ƙarfafa musu kai. Akwai yan bidi'a da yanzu wasu ma mahaukata da cikin sun fito suna sa wannan clip din nasa, a bidiyon nasa, suna jin daɗi. Ai gashi yanzu gaskiya ta riga ta bayyana, yanzu a yanzu daga baya ma zikiri ma da muke yi ma za a zo a ce shi ma sunna ne, da yanzu gashi ana cewa bid'a ne. Kaga wannan fatawa nasa yanzu ka duba me ta amfana, ta amfanar da sunna? Wa ta amfanar? Yan bid'a. Ta ƙarfafa sunna? A'a, me ta ƙarfafa? Bid'a. Yan bid'a sun ji daɗin wannan magana. Kuma na gaya muku, duk lokacin da kaga ɗan bid'a yana yaban malamin da yake iddiyayin sunna, wallahi wannan malamin ya sulme, ya faɗi, ya kauce ma hanya. Duk lokacin daga ɗan bid'a ya fito yana yaban wata magana da wani wanda yake jingina kansa zuwa ga sunna yana yabonsa, yana yawon yaɗa ta, to wannan malamin ya sulme, ya faɗi, ya samu zamiya. Abinda wannan malamin ke ne, ya samu zamiya. Kuma ya kamata ai na faɗi ka'idodin suke sa ake dawowa daga magana. Ɗaya daga cikin wannan ka'ida ba wanda ya bi ta, ko a ce ya samu nassi mai ƙarfi da ya fi wanda ya dogara a kai, babu. Ko kuma a da ya dogara kan hadisi mai rauni ne, yanzu ya samu mai inganci, babu. Ko kuma da fatuwan da ya bayar bai san ta saba ijma'i ba, yanzu ya gano ta saba ijma'i, babu. Ko kuma da hadisin da ya bayar bai san cewa an shafe shi ba, to yanzu ya samu wanda ya shafe shi, babu. Tsagwaron son zuciya kawai dan a gamsar da yan bidi'a saboda siyasa. Yanzu ana so a maida addinin siyasa. Kuma ka tuna ba, shi wannan malamin ba da daɗewa kowa ya ji a lokacin da aka takura shi bayan yana cikin gwamnati kan wasu fatawoyi da ya ba a shekarun baya. Da ya tashi magana yana so ya kare kansa, ya ce wai wancan fatawan da ya ba da su duka wai ya ba ne, wai yarinta ta sa ya bayar saboda shi yaro ne. Mutumin da a lokacin ya wuce shekara 30 da wani abu. Imamu Malik ya fara ba da fatawa yana da shekara 18. Kai kuma ka ba da wannan fatawa kana 30 da wani abu, da uku ko da biyar ma ka ba da wannan fatawa. Kuma ka ba da fatawa a lokacin Qur'ani da hadisi. Yanzu duk ka zo ka zabige su ka ce wai yarinta ne. To yanzu masu ɗaukan addini wajen wannan malami, masu ɗaukan fatawa wajen wannan malami, ga yanzu yadda ya bayar da ku, yadda ya kai ku ya baro. To me kuke tsammani yanzu ma wannan fatawa ta carbi da ya bayar, idan zuwa gaba ya dawo ya ce muku ya ba da wannan fatawa ne saboda yana da ambition na siyasa, yana son siyasa, yana son gamsar da mutane, ya sa ba da wannan fatawa, Kuma ya san akwai mutane da yawa da 'yan ɗariƙu, yana neman ƙuri'ansu ko yana neman goyon bayansu. In ya gaya muku haka, me da ku ce? Tunda da can baya duk fatawan da ya bayar ce yarinta ne. To in yanzu kuma kuka ɗauki wannan fatawa, kuka kama carbi kuka riƙe kuna aiki da shi, can daga baya kuma ya zo ya ce muku, a'a, ai wancan fatawan na bane saboda siyasa, saboda ina so in tsaya. Me da ku ce? Wa da ku zarga? Ku zargi kanku. Saboda haka irin waɗannan malamai ba ɗaukan addini a wurinsu, ba ɗaukan addini a gurinsu kwata-kwata, ba ɗaukan addini a gurinsu, tunda ba sa tsoron Allah, suna so su gamsar da mutane ne, 'yan aburge, 'yan aburge ne. Ko kuma ya ce, a wancan fatawan da na baku a lokacin carbi ɗin nan, wallahi da bacin rai ne da na fita gwamnati, kuma da wannan da Tinubu ya zo gashi bai naɗa ni ba, bai bani wani mukami ba, wannan ya bata mun rai har na zo ne wannan fatawa. Me za ku ce? Me za ku faɗa? Ya kamata mutane su sani ba a ɗaukan fatawa don ƙashin mutum. Nan ina magana da waɗansu ɗibgaggu wawaye ne, suka ɗauki fatawan mutum wai ba bisa hujja ba, ba bisa dalili ba, a bisa ko soyayya ko shahara ko wani abu. To Albar Buhari da Allah laka duk suna tafiya cewa ba a bin malami, ba a ɗaukan fatawansa don kasaratul ruwaya ko kasaratul kutub, ko don yawan ruwayarsa ta hadisi, ko don yawan littattafansa, ko don ba. Ana ɗaukan magana mutum ne don ya faɗa bisa hujja, bisa dalili. Ya kamata mutane su sani, su ji tsoron Allah. Ba a ɗaukan magana mutum don shahararsa, ba a ɗaukan magana mutum don mukaminsa, ba a ɗaukan magana mutum don iya maganarsa. Me dalilinsa, me hujjarsa? Yanzu da ya zo ce ya dawo kan carbi ba biɗa ba ne, me dalilin da yasa ya ce ba biɗa ba ne? Ya kawo dalili? Bai kawo ba. Ya kawo hujja? Bai kawo ba. To kaga wanda ya bi maganarsa kenan ya ɗauka ne saboda yana son sa ko dan ya shahara a wani ɓangaren. Kaga wannan yayi asara, yayi asara, yayi asara, yayi asara. Saboda haka mutane su yi hatara, su yi hatara, su yi hatara. Yana daga cikin dala'il na tsoron Allah malami wanda malamai suka zana, ga sunan, bari ka ji su. Akwai tafdilu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam ala aqwalin nasi, shine ka fifita maganan manzon Allah wa amalihi ala aqwalin nasi, akan da maganganun mutane. Alamar tsoron Allah malami shine fifita maganan manzon Allah akan maganan kowa, ya fifita aikin manzon Allah akan aikin kowa a duniyan nan. Wannan malami ya zama mai tsoron Allah, malamin sunna. Sannan ya fifita wa tafdil ahkamul lahi ko ahkamil lahi ala jami'il ahkami, ya fifita hukuncin Allah akan dukkan wani hukunce hukunce wanda ba Allah ne yi ba. Wannan ya nuna wannan malami na sunna ne, yana tsoron Allah. Fifita hukunce hukuncin Allah, fifita shari'an Allah akan ta kowa, kowaye fa. Sannan kuma targibun nas ala ittiba'i sunna, ya zanto yana kwaɗaitar da mutane ne akan su bi sunna, wato su yi abin da manzon Allah ya yi, ba abin da wani ya yi ba, ba abin da wasu suka yi ba, ko mun shahararsu, ko mun girman su, ko mun malantansu. Ya kwaɗaitar da mutane akan abin da manzon Allah ya mutu a kai. Kuma wa targibul muslimina ala fi'il afdali, kuma ya kwaɗaitar da mutane musulmi su riƙa aikata abin da ya fi falala. To kai da kanka ka ce ga abin da ya fi falala, kuma wai ma kace kai ma wai baka riƙe carbin. To yanzu ba cin amana ba ne tun da baka riƙe kuma ka zo ka yi magana akai wanda magana tana nuni kamar kana ba da sassauci a riƙe? Ba cin amanan ilimi ba ne? Ba cin amanan al'umma ba ne? In gaskiya ne, sai ka dawo kai ma ka riƙe carbin. To tunda baka riƙe, ina ruwanka da shi? Tunda baka riƙe, ka da abun banza ne. Allah ya ji kan wazirin Kano. Allah ya ji kan wazirin Kano. Wanda ya masa tambaya yana tafsiri, ya ce, malam, me hukuncin wanda ya zagi carbi? Sai ya daga carbi ya ce, carbi uwaka, uwaka carbi. Ya ce ni ma na zage shi. Wazirin Kano, ni na lokacin yana bayan university ya ba da wannan fatawan. Wanda ya fatawa ya ji wai wani wai suna zagin carbi, ya ce to carbi uwaka, carbi uwaka. Wazirin Kano, in na yi ƙarya su fito su ƙaryata su kana in bai faɗi haka ba. Kenan In carbi addini ne, zai zage shi? Ai sai zan ce carbi abun banza ne, daga addinin Buda yake, bai da asali, don haka sai yasa ko suna ma bai da shi. To haka nan malami na suna yana da alama: fifita maganan manzo Allah kan maganan kowa, fifita aikin manzo Allah kan aikin kowa, fifita hukuncin Allah kan hukuncin kowa, fifita shari'a kan shari'an kowa, kwadaitar da mutane wajen su bi sunna, kwadaitar da mutane wajen su yi abin da ya fi falala, kuma ƙoƙari da ɗora mutane abin da kai da kai ma shine daidai, sai ka ɗora mutane a kai. Amma yanzu saboda neman yardan mutane, abin da ba ka yi kuma ka san ba shine yafi ba, kuma yanzu ka zo kana wata magana ta sassauci saboda siyasa, an mai da addini siyasa don ka gamsar da 'yan bidi'a, saboda kana son ƙuri'a su zuwa gaba, kana da ambition na siyasa, su ce kai mai sassauci ne, wai da shi yana cikin masu tsanani, masu zafin kai. Oh, to me ya sanar da kai zafin da kai kan da kai wancan lokacin shine daidai? Yanzu da baka cikin, kana cikin sassaucin, abin da ka faɗan ba shine daidai ba. Don wancan lokacin ai akwai hujja, manzo Allah bai yi amfani da carbi ba, bai kuma ce a yi ba. Kaga shine hujja, shine dalili. Amma yanzu kake ƙoƙarin cewa ya halatta, me dalilin halaccin? Kawo mana. Baka kawo dalilin halaccin ba a hadisi ɗaya ingantacce. Idan hadisi ne da waɗansu malamai ma suka dogara da shi suka ba da hukunci, kamar misali hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisi mai rauni ne, don a cikin sanad ɗinsa akwai Khuzaima, akwai da ake ce masa Khuzaima, kuma Khuzaima ɗin nan majhulul aini ne. Kun san jihala ta kasu kashi biyu: akwai majhulul hali, akwai majhulul aini. Majhulul hali shine wanda an san shi amma ba san halinsa ba. Majhulul aini wanda kwata kwata ma ba san shi ba. To Khuzaima ma ba san shi ba, balle a san halinsa. Da haka hadisi mai rauni ne wanda yake nuna ma an yi amfani da tsakuwa din ma, wannan ma ba wai manzo Allah ba, Juwairiya, ya kamata ku san haka. To wannan ma mai rauni ne. Idan hadisin Safiya ne, shi kansa mai rauni ne, don Imamu Turmizi ya nuna cewa hadisin garib, ya ce kuma la na'rifu illa min hadha alwajhi, ya ce kuma ba wata hanyar da muka san wannan hadisi ta wannan ta isnadi din mai rauni din. To me hujjan ka na cewa riƙe carbi ba bid'a ba ne yanzu? Baka kawo hujja ba malam, baka kawo dalili ba. Haka kawai da ka dan ka mai da mutane mahaukata, ka mai da mutane ba bayi, ba hujja. Wato kai yanzu ma shaharar ka ta kai ma, kai ma yanzu kawai shikenan sai ka faɗi magana yau, gobe ka dawo ta kawai, ba kuma hujja, ba hujjan dawowa. Ai na faɗi dalilai na da take sa mutum ya magana ya dawo, ba ɗaya da ka bi a wannan ka'idan, ba ko ɗaya. Ya nuna tsagwaron son zuciya ne kawai, tsagwaron son zuciya ne, tsagwaron son zuciya ne, yawwa, tsagwaron son zuciya ne, ba wani dalili a kai. Kuma kamar yadda na faɗa cewa carbi ya zama shi'ar ne, wata alama ne ta 'yan bidi'a. Me yasa kuma carbi ya zama alama ta 'yan bidi'a? Wata bidi'an ta sa wannan carbi ya zama alamar su. Mecece bidi'a? A tasbihin da manzo Allah ya faɗi adadinsa bai wuce guda 100. Duk wani tasbihi ko wani zikiri da ya wuce 100 da adadi ba sunnan manzo Allah ba ne, manzo Allah bai umarni da shi ba. Sai dai ya shiga cikin azzikiru al-mutlaq, zikiri wanda yake sake ba maka adadi ba. To kuma wannan in shine ba bukatan kidanyawa, balle ka nemi abin kidanyawa. To yan bid'a saboda suna wakkala ma muridansu wani adadi mai yawa, kuma ba za su iya wannan adadin ba sai su samu abin irgawa. Misali, na taɓa jin Ra'asul Jarima yana cewa wai a yi Fatiha kafa ɗaya, a yi Salatul Fati 1000 don wata buƙata ta biya. To kaga ya da kai ka yi Salatul Fati 1000 in ba ka samu abin kidanyawa ba? Kaga za ka bata a hanya. Amma don ma zalunci sai aka ce wai Fatiha ita kafa ɗaya da a yi. Tilka qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Ita Fatiha yi kafa ɗaya, amma Salatul Fatiha yi kafa 1000. To ko wani lokacin kaji sun ce a yi 200, a yi 500, a yi 300. Duk wannan adadin su suke faɗa, babu aya, babu hadisi, kuma magoya ba su ba za su iya sai su samu abin kirgawa. To wannan bid'a ita ta haifar da bid'a, dole su riƙe carbi, saboda suna ba magoya ba su wani adadin da ba Allah ne ya bayar ba, ba manzon Allah ne ya bayar ba, su suka kirkira, kuma ba dai su iya kidan ya shi ba ba tare da carbi ba, sai za a zama su carbi dole. Bid'a kan bid'a, zulmatun fauqa zulmat, duhu kan duhu, bid'a ta haifar da bid'a. Amma da an tsaya kan na manzon Allah, wallahi ya ɗari kowa zai iya wannan, kowa zai iya wannan. Shi din ma baka jin da yake magana ba, wai in kuɗi ne kowa iya irgawa.
Oh, in kuɗi ne kowa iya irgawa, amma tasbihi ne ba za a iya irgawa ba, ko sai an nemi abin irgawa. Kaga wannan yana cikin tanakudat nasa, warwaran kai, ya gina ya rusa, ya gina ya rusa, ya gina ya rusa. To idan har ka da mutane za su iya irga kuɗi, kana ganin za su iya irga tasbihi ma da manzo Allah ya bayar, to ɗora su mana na manzo Allah su yi da hannu, su yi da hannu. Kaga wallahi da Allah ya kama shi ya ce wai bari yayi tuƙa da warwara. Kaga sai Allah ya kama shi a maganarsa ta farkon kalo ka ya faɗa, eh, wai za yi tuƙa da warwara. Kuma kaga abin da yake nan, ya tuƙa ya warware, ya ƙulla ya warware, ya kada ya warware. Haka in ka duba maganganunsa duk warwaran kai ne wallahi, babu ilimi a ciki, warwaran kai ne. Kuma yana daga cikin abin da ya wahalar da ahli sunna na haƙiƙa a baya shine mutum ya sa rigan sunna ya zo yana ba da wata fatawar da ta saba ma ahli sunna. To wannan ya wahalar. Yanzu dubi Imamun Nawawi, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi.
Amin, amin.
Wannan bawan Allah an amfana da shi da littafansa da yawa wanda ya shafi hukunce-hukunce, amma a wajen babi na aƙida ya samu zalliya, ya samu tuntuɓe. To yan bidiya sai suka kama wannan tuntuɓen, sai suna kafa hujja ma ahlus sunna da shi. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Abdurrahman ad-Damashqiyya, ya ce wallahi ya sha wahala, ya sha wahala da yan bidi'a akan wata magana da Imamun Nawawi yayi. Kuma wannan magana da Imamun Nawawi yayi magana ne wanda ba ta da hujja, ba ta da dalili, ta saba ma aqidan ahlus sunna. Ka duba da girman Imamun Nawawi, shi ya Arba'un Hadis, shi ya Riyadus Salihina, shi ya sharhin Nawawi wa Muslim, shi yayi ga littafai da yawa kace kace da yayi. Amma wannan magana da ya faɗa wallahi ta wahalar da malaman sunna da yawa kanta. Kuma irin magana ne mara dalili. Me ya ce? Hadisi nan da manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Imamun Nawawi da ya zo sai yake cewa a'a, umumun ne yuradu bihi at-takhsis, umumun yuradu bihi at-takhsis. Yace wannan kullu ne, amma abin da ake nufi da shi za a keɓe waɗansu bidiyoyi, su ba sa cikin kullu. Kaga wannan magana tasa babu a hadisi, ba maganar magabata akai, haka kawai faɗa. Don haka da yan bid'a suka kama suka riƙe suka ce to wannan ai Imamu Nawawi ya ce wannan kullu din ba kulliya ba ce, kullu ne yuradu bi at-takhsis. Sai su ce to maulidi yana cikin wanda aka kassasa kaza kaza. Suka dinga ware abubuwa da yawa cewa shi ba bid'a ba ne, saboda me? Dogara da maganan Imamu Nawawi ɗin nan wanda babu hadisi akai, ba maganan magabacin sa akai. Yan bid'a suka dinga shan wahala. In zan baku misali yanzu, kun san dama yan bid'a su irin wannan suke kamawa su ji daɗi, irin wannan shubuhat din wanda babu dalili a kai, wanda kuma kai a matsayin kanalin sunna duk girman mutum ya faɗi magana an ba dalili aka bar masa abunsa, don ba aiko maka shi ba, shi ba manzo ba ne, ba annabi ba ne, shi ma mai bi ne, in ya saba ka saba masa. Wannan aqidar mu kenan, ita ake tafiya. To amma su yan bid'a sai su riƙe wannan maganan da aka faɗa babu dalili, kuma da ita su kafa muku hujja. Yanzu ɗauki maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yayi a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, littafin sa ɗin abin da ya shafi maganar Maulidi. Magana ya dan wani sassauci a ciki, ya ce ta yiwu wanda ya yi maulidi a bashi lada don son annabi ba don bid'arsa ba. Ka ji ba abin da ya faɗa ba. Ta yiwu a bashi lada don son annabi amma ba don bid'a da ya ta maulidi ba. Yan bid'a suna zuwa sai suka kama wannan ta yiwu a bashi lada, suka ce ai ga Ibn Taymiyyah ce maulidi ana samun lada. Kaga wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa babu ita a Qur'ani, babu ita a hadisi, ko bai da magabaci a kanta. Wannan magana ta zo ta wahalar da halin sunna, ta wahalar. Laitahu lam yaqulha, da ma ba mai faɗe ta ba, tunda magana ne babu nasi akai, ra'ayinsa ne. Amma in bidiya sai suka kama wo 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 wo, ai Ibn Taymiyyah shugaban ku ya ce maulidi ana samun lada, wanda kuma a babin ma sai da ya ce babu bid'atul maulidi, babin bid'a maulidi, babin da ya saka masa bid'a maulidi kuma ne zai ce akwai lada. To kaga wannan irin zamiya yana cin abin da yake wahalar da malaman sunna na hakika. Wani malami ya wata magana ba nassi ba komai, ra'ayinsa ne, yan bid'a ya zama hujja. Yanzu wannan magana da ya faɗa cewa yanzu ya dawo cewa carbi ba bid'a ba ne, yan bid'a suna ta yaɗa shi yanzu a shafin su, suna ta yaɗawa, suna ta yaɗawa, sun ji daɗi. Ko magana ne wanda shike bai kawo nassi ba, bai kawo dalili ba, haka kawai don sun a sani, don manufarsa ta siyasa a gaba, don su goyi bayansa, ita ce kawai. Kaga yanzu mu ya cutar da mu, ya cutar da ahlus sunna. Yanzu wai kuma maganar sama ta zama hujja. To ya kamata yan bidi'a ku sani, Ba mai wannan maganar ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi magana, ko Sheikhul Islam ya faɗi magana, Ibn Taymiyyah, ko Imam Ahmad ya faɗi magana, ko Imam Malik ya faɗi magana, wallahi in babu nasi a kan muna bar masa ita, ba ruwanmu, ba aiko mana su ba, ba ruwanmu, za mu yar musu da ita. Da haka kar ku ce wai kun samu hujja ne. Wani malami ya zo ya ce wai ba riƙe carbi ba biɗa ba ne. Trash! Ina an ai magana aiko shi ma ai bata mata so ba ma. Ai bai da quality ma aiko shi ma. Bai da quality ma aiko shi. Yawwa, danga cikin quality magabata ba sa ƙarya. Ka ce wai a shekarun baya ka je Makka, duk wanda ka same da carbi sai ka tsaye ka ƙwace ko ka tsinke, in mai taba ne ka karya. A yadda ka sha duka, ka ji ƙarya. Allah ya sauwaka. Da ma cewa kai kana nasiha, eh wannan kan nasiha kan mu ma mun yi. Wannan kan mu ma muna yi, muna yi, amma ba mu da haƙƙin mu ƙwace mu karya. Ya je sai abunsa da kuɗi ka karya masa a matsayin ka nawa? Nawa? Eh? Carbi wai kana wai yana kama yana tsinkawa. Nawa kake tsinkawa? A to yanzu gashi na, me yasa lokacin mu aboci ba ta ba mu report cewa ga ka titi kana tsinka carbi mutane ba? Ga ina kuma na tayawo da carbi din. Ko report ɗaya ba mu taɓa samu ba. Yau gashi ka tsinka carbin wani. Ga kuma yau in kana son cikin trailer na carbi, ka yi yawo ka gani a cikin Bauchi, cikin trailer ya kai kana cikin trailer na carbi. Tunda mutane sun mai da ibada yanzu ba ai sai da carbi, har ma yan bid'a suna kiranta hablul wusuli, wai igiyar saduwa da Allah ita ce carbi. Har ta kai ma carbi akwai inda ake jikawa da ruwa ake biya mutane suke sha suna da wata cuta. Wai ka ji matsayin carbi, har a jika shi a biya mutane su sha cuta ta warke. Abin da amma mu taɓa jin ka tsinka ba a nan Bauchi, mu taɓa ji ba. Ga sunan kuma suna ta yawo da shi. Ba na gaya muku tarihin dan gidan jikan Ibrahim Inyass ba lokacin na Islam University ta Yamai a Niger da na zauna gurin, billahi allazi la ilaha illa huwa baya sallah. Gashi na in sawun yake saka, yana sa sawun din yana zuwa masallacin muna sallah, har aka daɗa kwamiti a ji a masa nasiha. Ya sa jins ɗinsa, ya sha tabansa, ya tafi saye, ya je ya tsaye sai ya dawo. Amma in yayi burok ya rasa kuɗi, yana da babban alkyabbarsa da babban riga da rawani da ƙaton carbinsa sai ya sako. In ya zo Kano a tara masa kuɗi ga jikan ya tafi ya je ya tsayarsa, in suka ƙare ya dawo. Duk 'yan Kano da muke zama da su sun san haka. Wallahi tala abin da yake kenan. Ya zo ya damfare su, wai ga jikan Inyas ya zo, ya ci kuɗin su. Kai, billahi allazi la ilaha, akwai wanda ya ce mini, ina wanda suke tafiya Morocco wajen kabarin Shehu Tijjani. Ya ce wallahi mafi yawan 'yan ƙasan suna yi wa 'yan Najeriya, sauran Afirka suna musu kallon mahaukata. Kawai mutum sai ya bullo maka in kaje sai ya ce maka shi jika Shehu Tijjani ne. Ka bashi kuɗi, ka ɗauka ka bashi kuɗi, kawai ya ga yana maka dariya. Bai da ma alaƙa da Shehu Tijjani. Wanda suka mai da 'yan Najeriya mahaukata. Suka ga su ga mutum ba kowa a wurin su ba, amma yana zuwa kuma a cikin sa har ana ziyara daga wata ƙasa ƙasa, sai ya zo ce maka ana fi Shehu Tijjani, ana fi ni jikansa ne, ni jikansa ne. Sai a ɗauki kuɗi a bashi, in kawai ya ga yana dariya, ya mai da kai mahaukaci, ya mai da kai mahaukaci, ya mai da kai mahaukaci. Wallahi tala wani ba Allah kai gaya mini, ya ce da ya je Morocco, kallon mahaukata ake musu 'yan garin su ga mutum ya taso daga wata ƙasa, wai ya zo kabarin Shehu Tijjani, wai yana addu'a. To shikenan duk 'yan garin kawai waɗanda suke talakawa sai ya zo ya ce maka ni jikan Shehu Tijjani ne. Kawai ka ɗauki kuɗi ka bakin kawai haka yana ma dariya, ya mai da kai mahaukaci. Malam, Malam Rigasa.
Na'am ya Sheikh.
Kana ji na?
Ina jin ka ya Sheikh.
Wallahi wallahi carbi bai da asali a musulunci. Daga addinin Buda yake. Ba wani malami da ya sai kawo maka hadisi ɗaya tak da ya nuna carbi yana da asali, babu shi, sai dai kame kame da son gamsar da mutane. Yawa, kuma alama ce ta da shi'ar ne na yan bid'a. Kuma mu an hana mu mu yi abin da za mu yi kama da yan bid'a, babu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana.
Wato ya Sheikh, shi dai carbi tun daga kan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin tabi'ai babu wani musulmi da za a ce gashi yana amfani da carbi a matsayin yana yin ibada da shi, ba a samu haka ba.
Babu, babu. Yawwa, in dai riƙe carbi ne ba ibada ba ne, ba addini ba ne. Wallahi ba ibada ba ne, ba addini ba ne, ba wani magabacin da yi. Su ma masu sautin cewa suke yi, eh ya halatta saboda ai lissafi ne kawai. Oh, su masu yin suka ce maka lissafi ne kawai. Su masu yin suka ce maka lissafi ne kawai.
A ƙasar nan mutum fa dai taso daga gidansa zai zo masallaci, ana ƙoƙarin ruku'i, raka guda ta tsere masa, ya ce ya manta da carbin, sai koma gida ya je ya ɗauko. Shi ne ya ce maka ya riƙe shi ne ba ibada ya riƙe ba? Su suka gaya maka? Lokacin aikin haji, ka ga matanmu a Makka ko a Madina, duk wanda ka ganta in ba irin matanmu sai ka ganta da carbi ragai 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 da carbi. In da su je masallacin manzon Allah da carbi, shine ka ce wasu riƙe dan irgawa ne kawai. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. A gaya mutane gaskiya. Carbi a wajen mutanen mu ibada ne, ibada kuma mai girma. Tunda sufaye yan bid'a sun ƙarfafa abun, sun girmama, saboda sun kirkiro wuridan da ba za su iya yi ba sai an samu abun kirgawa. Da haka suka kama carbi suka riƙe. Amma duk iya wani wuridi ko zikiri na adadi, manzo Allah bai bashi da shi ya wuce 100 ba. In ka ga ya wuce 100, wannan kuma zikiri ne mutlak wanda bai da adadi, ba buƙatar ma ka irga. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kai tai kai tai, la ilaha illallah wallahu akbar, kai tai. To me na irgawa? Tsakuwan da ake ci an yi amfani da ita ma, malamai masu suke sassauci sai da kawo sharuɗa cewa da ake amfani da tsakuwa ɗin ma zanto a gidanka ne, a ɗakinka, ba za ka zo masallaci kai ba. Sai sa Abdullahi Mas'ud da ya ga wasu suna da tsakuwa, ya ɗebi tsakuwan ya watsa musu, ya ɗebi tsakuwan ya jajjefe sosai, kore su, ya ce kun zo da sabon abu a musulunci, a masallacin da yake sallah a Iraki. Ya kore su. To yau kuma shine, amma fa tsakuwan kenan, ba wannan da ake tuta tuta ana yawo ofisoshi ana damfara ba. Yanzu yan bidiya ɗin nan za su tafi damfara wajen yan siyasa a ofis ofis, carbin suke rikewa, yana zare idanu, yana shi mai ibada ne, yana cin goro. Wani tsiya ma fa, yana cin goro, yana magana, kuma yana ja. To shin bakin nan da yake cin goro shine yake zikiri? Bakin nan da yake magana da wasu shine yake zikiri? Kuma yana jan carbin fa a lokacin. Ka duba tsiya, ka duba 419, ka duba kwamfalobolo, ga cakam cakam cakam, kuma yana taɗi da kai, amma kuma yana jan carbin. Taɗin da yake da kai shi ma zikirin ne, shi ma tasbihin ne. Wai ina gaya maka physically abin da yake aukuwa ne, waƙai ne. Da suka mai da carbi abin damfara, riya, ka nuna kai ne addini ne. Kuma dama su ba an san su da riya. In zikiri da su yi sai su yi tsalle, suna buga ƙirji, suna zara idanu, suna zara idanu, suna kallon riya kawai. Haka ibadar take. Malam Rigasa, carbi bai da asali.
Masha Allah.
Duk wanda gan shi ya riƙe carbi, kar ka ɗauka cewa ibada yake yi. Yawwa, magabatan mu na ƙwarai ban san da shi ba. Kuma duk sassaucin da malami dai, illa iyaka sai dai kawai faɗi ra'ayinsa, amma bai sai kama nassi ba. Nassi ingantacce daga wajen manzon Allah cewa manzon Allah ya ja carbi ko ya yi umarni, wallahi babu. Yawwa, babu. Wannan suke cewa takariri tsakuwa, ku da tsakuwan kuke amfani, in ma tsakuwan ya tabbata. Balle hadisi da kuke ci amfani da tsakuwa ko dan dibino ma yau su inganta ba. To a ɗauka sun inganta, me yasa ba ku amfani da tsakuwa? Me yasa ba ku amfani da tsakuwa a gidajen ku lokacin da kuke wani ma bai sani ba? Me yasa kuka sa a jikin zare kuke yawo da shi? Shine a mota, shine a wuya, shine a kunne, shine a gida, shine a daji. Me yasa? Wallahi malam, duk mai hankali ko bai da ilimin, ya dubi yadda carbi ya zama, ya san carbi ba ibada ba ne. Wallahi carbi ba addini ba ne. Yawwa, Allah ya sauwaka.
Amin amin ya Sheikh.
Na'am, akwai wata tambaya din?
Eh to, kusan dai duk abin da za mu tambaye ka ma ka yi cikakken bayani gamsasshe. Carbi ba.
To Alhamdulillah. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu yi abu don Allah.
Amin.
Ya zama wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Ya zan ce kai muna neman yardan Allah ne. Yawa, ba neman yardan mutane ba, ba dan riya ba, ba dan son aji sunan mu ba, ba dan mu ƙarfafa wa biɗa gindi ba, ba dan mu ɗauki wani sha'ar na yan biɗa mu saka wa kanmu ba. Allah ka raba mu da wannan.
Amin.
Yawa.
Amin.
Mu abin da manzo Allah yayi shine hujja a wurin mu. Ko yayi ko ya ce ayi. Yawa. Amma don wani sahabi yayi wani aiki wanda ya saba mu aikin manzon Allah, to mu ba ruwanmu da na sahabin, na manzon Allah da mu ɗauka, dan shi aka aiko mana, shine manzon mu, shine annabin mu, kuma shi za a tambaye mu. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce za mu tambayi manzanni an musu biyayya, mu ma za a tambaye mu shin mu musu biyayya. Kuma Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu, kun bi manzon Allah kun shirya. Duk duniya nan ba wanda aka kawo shi mutsalakan saki aka ce kawai ka bi ka shirya, babu shi sai manzon Allah. Amma duk wanda zaka bi shi zama to idan a buɗe yake, shin abin da ya maka umarni ɗin nan umarnin manzon Allah ne, umarnin Allah ne? In ra'ayinsa ne ka bar masa, Ba ai ko maka shi ba. Yawa, yau in duk duniyar sun ja carbi, in manzo Allah bai ja ba, ina ruwanka da su? Yau duk duniyar su ta yi kowa ya carbi, manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba, ina ruwanka da shi? Yau duk malaman duniyar su ba da fatawa su ce carbi halal ne, to in ga na manzon Allah fa, sai a bar na manzon Allah a ɗauki na malaman duniya? Eh, saboda haka wannan matsala ce a fili ga mai son gaskiya da mai insafi, ba mai son zuciya ba. Amma waɗanda suke bin wani saboda wani wata manufa ta suke bin maganan wani, ko daidai ko ba daidai ba, waɗannan wawaye ne, jahilai ne. Ba a bin wani dan shaharansa, ba a bin wani dan iya maganansa, ba a bin wani dan wani dalili, sai dai kawai dan gaskiyansa ake bin maganarsa. In maganarsa ta saba ma Qur'ani da hadisi, sai a bar masa. Yawa, ko sahabi, kamar yadda na faɗa, manzo Allah cewa ya alaikum bi sunnati, ku bi sunnana. Daga ba da sana ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, sana sai sunnonin khalifofi na. Kenan akwai ta manzon Allah, ita ce farko, ba ɗaukan ta kowa. To amma in ba ta manzon Allah, sai a ɗauki na sahabi. Abin da hadisi yake nufi kenan, in ba ta manzon Allah, sai a ɗauki ta sahabi. Amma akwai ta manzon Allah, haramun ne ka bar ta manzon Allah ka ɗauki na wani. Wannan shine a taƙaice, Malam Abu Nusaiba.